Abin da ya kamata mu yi ganin cewa yes, mun kare kanmu, mun kare lafiyarmu da wayanda suke kusa da mu. So yanzu ci gaba, kamar yadda na ce dai a ɗayan bidiyo ɗin, na ce ya kamata duk abu mu daina yadda da wasu abubuwa, mu daina yadda da kowace magana da wasu abubuwa da social media suka, domin kowa kawai yana da yan wayar shi, yana iya zuwa ya faɗi, ya ce gashi gashi, ya tada wa mutane hankali. Domin tun kafin wannan corona ɗin ta yi yawa a ƙasar Najeriya, yadda aka taririta ta, mutane hankalin kowa ya tashi da sauransu. So kamar yadda aka ya faru shekaru ka zo batun Ebola, kun ga ai mutane ana ta rumours cewa ai gishiri na maganin Ebola, gishiri na maganin Ebola. Mutane da yawa an je ana ta abin nan, ana ta shan gishiri, masu wanka ana ta wasu ma yayi sanadiyar mutuwansu saboda amfani da gishirin nan da shan gishirin nan da suke yi da sauransu. So haka yanzu nan ma ga wannan coronavirus din ta shigo, yanzu mutane an ce wai maganin corona, wanda ba gaskiya bane, tun ga mu jami'an kare lafiya Najeriya ba ta riga ta tabbatar wa yes, ita ce asalin maganin coronavirus ba, ko kuma ita ce za ta kare wannan cuta. A'a, amma mutane da yawa yanzu na an je ana ta siyan wannan magani ɗin nan ana sha. Ta ina? Social media ne. Wani lokaci shi yasa tana da positive side inda tana da negative side ɗinta. Wani lokaci wasu za su faɗi gaskiyan al'amari, wasu ririta ta, ba su bincike akan abu ba, za a je a faɗe shi. Kuma na yadda cewa okay, duk abin da kawai ai wata social media din za ta faɗi, duk abin da wasu suka faɗa kawai da gaskiya ne. To kamata ya mu dinga bincike, kuma kamata ya mu dinga bin NCDC, saboda waɗannan su ne jami'an kare lafiya na musamman na Najeriya, wanda duk abin da ya faru za su fito za su gaya mana daidai yanda abin yake da sauransu. Saboda yanzu na alal misali a Lagos yanzu, maimakon a ce mutum an kai shi asibiti wai idan ya kamu da coronavirus ɗin nan, ana ta ciwo saboda wannan chloroquine din da suka je suna ta sha, suna loda ma kansu da sauransu. Kuma na ji labarin wasu, Allah ya kare mana imanin mu, wai wasu suna cewa wai idan ka buɗe Suratul Baqara za ka ga wani gashi, in ka ga gashi din wai Allah ne ya kawo mana wani abin nan. Me yasa mutane ba za mu abin nan ba, ba za mu yi abin da ya kamata ba, mu je ma mu yi shirka da sauransu? Ya za a yi mutum kawai ka ce wai kai wai na ga hotuna har guda huɗu mun, wai ake ce mun wai ki buɗe Suratul Baqara a hankali a hankali za ki ga gashi a ciki, dan kika ga gashin wai ki jiƙa ki sha. Na ce wannan wani abu ne ai ma ba ma hankali ma za ta ɗauka ba ne. Mun yadda da Allah, kuma Allah shine ke saukar da cuta, kuma shi ke saukar da magani, kuma zai kare mu a duk inda muke. So amma wani batun mutum ya je ya buɗe cikin Alkur'ani zai ga gashi da sauransu, wannan ban yadda da ita ba, kuma na ƙaryata ta ma, in ce ma to ƙarya ne. Amma ga wanda ya yadda da san abubuwan yadda yadda ne, wani za ku ga cewa ya yadda, kila da yiwuwan cewa wani ya buɗe ɗin, tun ga hotuna na gani, wani ya buɗe ɗin ya gani guda, ya ga gashi ɗin a ciki. So in ya ga gashi ɗin sai ya ce wannan ita ce maganin coronavirus. Ina aka rubuta mutane aka ce wannan abin tana maganin corona? Saboda akwai wasu ma friends ina ne zan ce ko wai ta kira ni, like tana gaya mini ai su maƙotansu ma wata ta ga gashi a cikin Kur'ani ɗin, wai da ta gani gashin nan aka sa shi a cikin ruwa, wai makota, wai an kai wa makota duk suna ta sha. Wannan bala'i da me yayi kama? Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu a cutar ɗin nan, cuta ɗin nan. Amma mu kuma muna nan muna ƙara kawo wani abu, muna ƙara kawo ta bala'in, mu ce wai mu ba mu yarda da Allah ba ne. So gaskiya duk wanda ma ya yarda da wannan ma na da rauni, saboda har idan cewa mutum ya yarda cewa Allah shine zai kare ka, to bai kamata ya ce wai shi ya je ya duba Bakara ya ga gashi ya je yana sha ba, ya je ya jika har ya je ya ba wa mutane su dinga sha. Kuma duk masu yada wannan abun ba abu na alkhairi ba ne suke yada. So Allah ya kare mu dai a duk inda muke. Kuma duk wanda ma ya je ya duba, kan ma mutum ma ya je ya duba, in ka yarda da Allah kawai ka ci gaba da addu'anka, addu'o'in nan dai da askar ɗin nan dai, mutum dai ya je ya ci gaba addu'o'i ɗin nan dai na cuta ɗin nan na abin nan, mu ta addu'a Allah ya kare mu da shi shine. So amma ba wai mutane a je ana ta yada abubuwa wanda ba ita ba ne. In ma chloroquine din ne da ake sha, dan Allah kan mu sake mu sha, kan mu je mu siya mu kan mu abin da zai zo ya cutar da mu, mu ce wai yana wani maganin coronavirus. Tun ga a duniya ma babu ma maganin da aka fito da ita aka ci gashi ita ce maganin wanda za ta yi curing coronavirus. Kowace dai ƙasa yanzu nan dai tana ƙoƙarin cewa ta ga cewa yes, ta abin nan ta kawo ƙarshen wannan abin. So yanda abin yake kenan. So kuma yanzu nan dai tun ga lokacin mu ya kusa ƙaratowa, tun ga wannan program ɗin program ne da muke na awa ɗaya, kuma kamar yadda na ce, normally yau kamata a ce muna magana akan koyon yare da sauransu. So amma gaskiya yanzu ba shine abin da ya kamata mu yi magana a kai ba, sai bala zan ce da take damun al'umma yanzu nan, wanda insha Allah Allah zai kawo mana ƙarshen ta. Allah ya kare, ya kawo mana ƙarshen ta kafin azumi. Kuma mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, Allah ya kare mu da ita. Yanzu lokaci ne da mutum idan ya zauna a gida, kun ga yadda wannan corona ta kawo dalilin abubuwa da yawa. Wani yana nan kila ma bai samun daman zama da iyalin shi, amma yanzu na sanadiyar wannan coronavirus din mutum yana nan a gida zai samu daman ya tsaya da ya zauna da iyalan shi da sauransu. Wani ma idan ma da ne yanzu nan dole ka ƙara can wannan abin. So mutane mu lamunci zaman gida don Allah don Annabi, mu daina yawan fita, ko kuma mu daina sa ma kanmu belief cewa ai ƙasar mu akwai rana, ai ba ta kama baƙaƙe. Ƙarya ne, babu zai ce ba ta kama baƙaƙe, babu cuta za a ce wai wannan na fari ne ne. So kawai mu dinga dai addu'o'i a kodan lokaci, Allah ya tsare mu ya kare mu da wannan cuta, kuma insha Allah Allah zai kawo mana ƙarshen wannan abu. Allah ya dube mu ya kurakuran mu, kuma mu ci gaba da istighfari. Allah ya yafe mana wannan kurakuran mu, kuma Allah ya kare mu da wannan cuta. So masu tambayoyi, zan ci gaba da duba tambayoyi ina amsa insha Allah. To wani ya ce corona me ƙarfinta, an ke likita ce ko da yaya? Allah saki, kamar yadda na faɗa a baya, na ce ni ba likita ba ce, kuma duk masu following program ɗina da nake yi na kowane ranar Lahadi da misalin ƙarfe 12 agogon Najeriya sun san cewa program ɗin nan da muke program ne wanda nake koyar da yaren Turkish, kuma nake koyar da al'adunsu da wasu manya-manyan mutane ke son su san tarihinsu, kuma da abubuwa ne game da ƙasar Turkiya. Tun ga yanzu wannan program ɗin kai tsaye daga ƙasar Turkiya nake yinta. Ni ba likita bace, ni 'yar jarida ce. To, ina ganin lokaci ma ya yi da ya kamata mu kawo ƙarshen wannan program ɗin, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Allah ya sa zuwa sati mai zuwa da zan yi program ɗina ranar Lahadi a ce wannan corona ɗin duk ta tafi. Allah ya kawo mana ƙarshen ta insha Allah. Allah ya kawo mana ƙarshen ta, Allah ya ƙara kare mu. Amma mu ma ya kamata mu kiyaye kuma mu ma mu kare kanmu. Wani Ibrahim Mafutau yake cewa, "What are the or to know the this?" Malam, ban gane question ɗinka ba, kana iya ka rubuto shi da kyau yadda zan gane sai na bada amsa insha Allah. To, zan ƙara maimaita yanzu saboda program ɗina da ne na ɗazu wanda na yi shi, ina tunanin mun kai minti 40 can ɗin. So amma ba a abin nan ba, saboda network ɗina ya zo ya ɗauke lokaci ɗaya, so dole na yi saving ɗin shi kuma na ci gaba, saboda program ɗin na awa ɗaya ne, kuma kamata a ce sai na kai awa ɗaya kafin na sauka. So shi yasa sai na yi saving wannan, yanzu nan ma sai na ƙara shiga wani. So za ku iya kuga program ɗin guda biyu ne, amma ne because a lokaci ɗaya na yi su. So kamar da yadda na faɗa dai, shine matakan da mutane mutum zai dinga ɗauka shine ɗaya na wanke hannu, mu dinga wanke hannunmu da sabulu, zai iya zama antibacterial soap ko kuma kowane dai irin sabulu dai mutum dai na iya using dai ya wanke hannayen shi sosai sosai.
Sannan mun faɗa mun ce a guje wa taɓa ido da hanci da sauransu. Idan mutum kuma ya zo ya ji wani alamomin wannan ma cuta ta corona, kamar yawan kasalan jiki, tsayin jiki, mura, tari da sauransu, mutum yana iya kira abin nan jami'an kare lafiya a daidai su kawo mutum agajin gaggawa fita ba, saboda kare lafiyar wasu. Ko ma mutum ma bai jin wannan abu, idan dai kawai dai ya ji dai irin bai natsu da wannan ba dai, saboda ya samu natsuwa, yana iya kira su saboda su tabbatar masa idan ko yana da shi ko bai da shi. Saboda yanzu nan a lokacin da mutane da yawa gaskiya an ruɗe hankalin mutane, kowa ya tashi. Kuma ba a Najeriya ba ne kaɗai, a kuma yadda na faɗa shine dole mu guje wa shiga mutane. Duk inda aka ce wani taro ne yanzu, don Allah mu dakata shi, mu dakatar da wannan, mu daina shiga wannan wurare din har sai lokacin da Allah wannan abun. Wani ya ce ko zuwa yanzu mutum nawa ne aka fitar suke ɗauke da shi a Najeriya? Yanzu na mutum zuwa da a yau ɗin nan dai mutane dai 22 suke ɗauke da cutar coronavirus daga NCDC, abin da suka shaida mana kenan. So yanzu nan dai akwai shi a wurin garuruka guda biyar: Abuja, Lagos, Oyo, Ekiti da wani gari ne kuma ma dai zan iya tuna ba. So Sabi'u Abubakar ne. Wani ya ce, Sabi ya ce, wani mataki kika ɗauka domin kare kanki da wannan coronavirus ɗin? To matakin dai da na ɗauka shine matakin dai da na faɗi maku. Matakin shine tun ga dai yanzu nan gwamnati tana ƙoƙarin ta ga cewa ta kare al'umma yaduwan coronavirus ɗin, tun ga ta shigo cikin Najeriya, ba ma Najeriya ba, hatta nan ƙasar da nake Turkiya ta shigo. Shi yasa aka babba da hutun makaranta, aka hana shiga wurin wani public places ma ga an haɗu mutane sama da biyu ko kuma kusancin haka, don an hana wa'annan tarukan da sauransu. To matakin shine mutum ya zauna a gida, ko a gida din ma dai mutum ya kasance dai yana wanke hannayensa, kuma ya kasance yana addu'o'i. Mutum ya ƙara yin ibada, ya ƙara addu'o'i akan wannan cuta, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Shine kuma ma in mutum ma dai fita dai ta kama ka dole, irin a matsayin dole mutum ma dai mutum zai fita, kamata mutum ya sa face mask, wannan na toshe hanci ɗin nan, kuma sanitizer na din ma idan da hali mutum ya siya hand sanitizer din, ya bayan wanke hannu mutum ya dan shafa ma hannun shi saboda kashe ƙwayoyin cuta dai da sauransu. Kuma yadda na faɗa, idan mutum ya ji alamomin wannan abubuwa, yana iya kira jami'an kare lafiya domin ta zo ta kawo mashi agajin gaggawa da sauransu. Allah ka samu dace. Kawai bidiyo ɗin da na yi, wanda na ce minti 20 na yi kamar a wancan, so amma due to network problem ya sa ya yanke, so na yi saving dai na ƙara shiga wannan. Suna na Ruƙayyatu Sadauki, 'yar jarida kuma ɗaliba a ƙasar Turkiyya. So insha Allahu yanzu nan zan sauka. Yanzu muka kawo ƙarshen wannan program ɗin tamu, wanda yau ɗin nan muke magana akan wannan cuta ta coronavirus. Insha Allahu zuwa sati mai zuwa ranar Lahadi ƙarfe 12 agogon Najeriya za mu ci gaba da inda muka tsaya. Allah ya sa lokacin da zan shigo zuwa sati mai zuwa, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta a duk inda muke a faɗin duniya, a kowace gari. Yana iya yiwuwa Najeriya, ina ne ko ma ina ne, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cutar. So Salis yake cewa amma gaskiya na cewa shugaban Turkiya ya ce ba za su rufe masallatai ba. Na faɗa ɗazun nan, na ce babu wani batun wai ba a rufe masallaci ba. Har idan Saudi za a kulle masallaci, to Turkiya menene za a ce ba za a kulle masallaci? Tun ga Alharam da masallacin Annabi ma an kulle. To ai saboda ita.